Adadin mutanen da suke amfana da ruwan a garin sun yi wa rijiyoyin da rijiyoyin yawa. Misali, wannan rijiyar, shekaru 2 baya an samu ɓarkewar kwalara sanadiyyarta, wanda abu ne wanda ya fantsama duk ƙasa aka gani, kusan mutum bakwai sun rasu. Amma saboda tsananin ruwan shan da ake fama da shi, dole mutane suka haƙura suka dawo ci gaba da amfani da wannan rijiyar, duk da an ce a daina amfani da ita a hukumance. Saboda haka yanzu in ka lura za ka ga akwai gyare-gyare ma da muka haɗu al'ummar unguwa suka kashe kuɗinsu kusan ₦50,000 suka yi domin dai tsaftace ruwan shan, tunda ya zama dole sai an yi hakan. Kuma duk da wannan, muna da gidan ruwa wanda aƙalla gidan ruwan nan ya kai shekara 23 da samarwa, amma a yau gidan ruwan ya tsaya sama da wata 28 baya aiki, sakamakon kuɗaɗen da ba su wuce naira miliyan 7 da kusan 600,000 ba. Saboda haka wannan dalilin yasa matsalar ruwan ta ta'azzara. Ko ina yanzu in ka leƙa za ka ga yara ne suke yawo da abin ɗiban ruwa domin samun ruwan da za a yi amfani da shi. Yanzu wannan rijiyar aƙalla ba ƙasar ba, in kana son ruwa wadatacce, sai dai ka fito da misalin ƙarfe 4 na asuba zuwa ƙarfe 7 ka ɗebi ruwan da za ka yi amfani da shi. Amma wuni gudan nan rijiyar ƙafewa take yi, sai dai ka tsaya ka jira in ta tsatso sannan ka ɗiba.
Gaskiya babban matsalar da take damun mu shine ruwan sha. A duba da yadda mutane suke wahala, kana gani ana turereniya da sauransu wajen ɗiban ruwa. So wannan gaskiya wannan borehole ɗin da kake gani a tai mana kaɗan, domin muna buƙatar ƙarin wasu.
To yanzu kuma gashi na ga gurin ba mutane sosai, ya aka yi jawo ba mutane?
Eh, dalili shine yara suna makaranta. Yanzu ɗan zuwa anjima idan suka dawo zaka ga yadda abun zai kasance gaskiya. Zaka samu tunda rijiyoyinmu gaskiya ƙafewa suke yi idan ana ɗiban ruwan. So tari in za a ɗebi ruwa gaskiya sai ka kai irin ƙarfe 11, 12 na dare ma wasu suke fitowa su ɗebi ruwa, tunda wannan ɗan ɗaukewa take yi da wuri gaskiya. Ɗan zuwa anjima kaɗan za ka ga ta ɗauke.
Mun yi ƙoƙarin ji ta bakin shugaban ƙaramar hukumar Kabo kan wannan batu, sai dai duk da kiraye-kirayen waya tare da tura saƙon karta kwana, hakanmu bai cimma ruwa ba har lokacin haɗa wannan rahoto. DW Hausa za ta ci gaba da bibiyar wannan lamari tare da kawo muku bayanai daga hukumomin da abin ya shafa. Abbas Sharif Awal.
DW Hausa, Hausa, Hausa.